Idan ka yi niyyar shiga ɗariƙar Tijjaniya, to na farko dai ka zaɓi muƙaddami. Tun wajen ansa ɗariƙar nan sai ka zaɓi muƙaddamin da za ka ansa ɗariƙar nan wurin shi. Shine ya ce taƙiyyan, ka zaɓi muƙaddami wanda yake mai tsoron Allah, sahihal izini, kuma mai izini ingantacce, kuma izini sahihi. Kuma komi tsawon izinin, inda izinin na sahihi ne, to ko da a ce an samu dai mutane da yawa tsakaninka da Shehu Tijjani, tsakanin shi wannan mai izinin nan da Shehu Tijjani, babu laifi. To shi ko kasancewa ta ya kasance muridi mai izini, ya kasance muƙaddami wanda yake taƙi, mai tsoron Allah, kuma mai ingantacce izini, to akwai sharuɗin da aka son kai, tunda ba dole ne ka san da su ba kai muƙaddami, kai muridi, in ka san ansa ɗariƙar Tijjaniya. Abin da aka son ka kiyaye aƙalla alal aƙalla akan shi wajen ansa ɗariƙar Tijjaniya, an ce abin da aka lura da shi ga muƙaddami wajen gano cewa in muƙaddamin nan lallai ya cancanci a anshi ɗariƙar Tijjaniya gare shi ko kuma in bai cancanta ba. Na farko an ka ce za ka lura da shi muƙaddamin nan. Shar'i na farko da aka so ya cika shi ne hibzul hududi. Shin mai kiyaye dokokin Allah ne shi muƙaddamin nan? Don in ka ga shehi ko muƙaddami ya tara muridai amma babu wanda suka aikata in ba ɓanna ba, kaga suna ta aikata ayyuka, kai ko ba ma wai irin wa'yan da ka zuwa suna halitta haramun ba, a'a, ko da ma dai a ce kaga bai kiyaye dokoki na shari'a, yana sakaci da su ko yana wasa da su misali, to yana ɗaya daga cikin abun da ka ishara da cewa wannan muƙaddamin in an bincika za a gano cewa bai da izini sahihi, bai da ingantaccen izini, to sai ka guje shi. In ka tashi ansa ɗariƙar Tijjaniya, to kakka tai wuri ne wajen ansarta, ka tai ka biɗi wani shehi ko wani muƙaddami na ƙwarai. Sannan na biyu daga cikin sharuɗin da aka kiyaye shine bazul juhudi, mai himma ne. Shin ka gan shi kullum yana tsare da wazifa ta, ba a gani ne yana sakaci da zuwa wajen wazifa, duk da gashi an ce muƙaddami. Kana iya ganin wani an ce muƙaddami ne, amma zawiyar tashi sai kusan sati bai zanna wazifa ba, kullum yana can wajen harkoki ne na duniya. Kila wani ma muƙaddamin ɗan siyasa na, daga an kama harkar siyasa shikenan da shi da zama zawiya sai yadda hali yayi. Wani kuma ɗan kasuwa na, to daga ranar kasuwanci ne ɗauke mai hankali, ba a sashi ganne zawiya. Wani kuma duk dai, to wanda ka ga bai da himma wajen tsare zawiyar nan tashi ko kuma wajen kiyaye zuwa halartar jam'in wazifa ko zikirin jama'a ko kuma a bai ma yin lazumi, to kaga wannan muƙaddami ba wanda za a ansa ɗariƙa ne ga hannun shi ba. Kai muridi sai ka nisance shi, kakka je wajen shi wajen ansa ɗariƙan nan taka. Sannan na uku an ka ce alwafa'u bil uhudi, shin yana cika alƙawalla? In ka don alamar rashin cika alƙawali ba ƙarama illa ce ba ko ga musulunci, don rashin cika alƙawali yana daga cikin alamomi na minahici. To in ka ga muƙaddami bai cika alƙawali, ko dai a'a alƙawallan nan nashi na ɗariƙar Tijjaniya da ya karɓa na cewa zai tsare ta, zai yi kaza, zai kaza, ya ba su, ko kuma a'a alƙawalla ma tsakanin ne da mutane, daga zaran ka kuskura ka bashi bashi, to shikenan da kai da abin nan illa masha Allah, daga ya shiga gaban ka shikenan sai dai addu'a, in baka iya yahewa sai dai ka ce Allah ya sa. To kaga tun daga nan wata alama babba ta bayyana cewa bai da cika alƙawari. To da irin waɗannan siffofi, in ka ga muƙaddami yana da irin waɗannan siffofi, to alama ce ta cewa wannan muƙaddami ba muƙaddami ne na ƙwarai ba. Kuma in an ka bincika yana da wuya a samu cewa yana da izini sahihi. Sannan na huɗu an ka ce sharaɗi na huɗu wanda aka so a ga muƙaddami ya kammala shine alƙana'atu bil mawjudi. A gane shi yana da ƙana'a, yana da wadatar zuci ga abin da Allah ya bashi, ya kasance bai da sa ido wajen abubuwan da aka hannun wasu. Ba kullum shi ƙoƙarin da ya kai shi ya ga yadda za a yi ya ƙwato wani abu ko ya anso wani abu na muridai ko kuma a'a na ma jama'a. Duk kaga ka san akwai wanda shi duk abin da ya gani ga wani to shikenan ya samu rai ne abun nan kenan, son ya kai dole sai dai ya dubar da zai yi abun nan ya dawo gare shi ko ya anshe shi. To ko kuma a'a kawai duk wanda Allah ya ba wadatar zuci, to shikenan Allah ya bashi arziki, saboda shi wadatar zuci ita arziki ko da manzo Allah ya ce algina ginan nafsu ko abin da an wadata shine wadatar zuci. Abin da Allah ya baka kuma ya sa ma wadata da shi, ka ji ya ishe ka, baka buƙatar wani abu. To shi ma ana son a ga haka nan ga muƙaddami. To haka nan ga muƙaddami yana da shi alamomi na cewa lalle wannan muƙaddami ya cancanci a shi ɗariƙar Tijjaniya ga hannu ne. To idan ko an ga muƙaddami duk ya saba musu, to yana ɗaya daga cikin irin muƙaddaman da ko da zaka an shi ɗariƙar Tijjaniya ko za ka kai wani ya shi ɗariƙar Tijjaniya, to kada ka kai shi ga irin wannan muƙaddamin, saboda bai cika sharuɗan da aka so a cika ba. To saboda haka kaga shi ma babban abin kula ne, saboda an sannan Nan wurin ansan nan, nan aka samu sirri. In ka anshi ɗariƙan nan ga wanda adda sirri, ga wanda yake da fatahi sosai a cikin halara, to zai sa kai ma ka samu fatahi da wuri cikin halara, ka samu fatahi sosai cikin halara. In ko ka ansa kamar da shi ka cewa ga wanda a ɗan ranke ranke, kai ma shikenan sai a ga tahiyar ka ta zama ɗan ranke ranke, sai a hankali ba a kai ko ina ba.